Assalamu alaikum, Malam Mano Mai Dala'ilu, yau ma kusan in ce kana tare da Na Buga Nijar TV. Mano Mai Dala'ilu, kwana biyu muna tattaunawa dangane da abin da ka gani zaman ka gidan yari, wanda kuma masha Allah al'umma suna ƙaruwa sosai sosai da abin da kake faɗa. Dalilin haka yasa muke zuwa mu ɗan tsitsinta wasu comment masu muhimmanci, sai mu zo mu ƙara yi ma tambaya a kai. To yanzu daga cikin comment ɗin da na ga suna da muhimmanci kuma suna da yawa, ya dace in yi ma tambaya a kai. Comment ne wanda suke nuna cewa mu tambaye ka, a cikin gidan yari zaman da ka yi, tabbas ka baro al'umma a ciki fiye da a ƙirga. To amma tun da kai ganau ne ba jiyau ba, ya yanayin kulawa da al'umma suke samu a gidan yari da ƙoƙarin da ake ba su, mahukuntan da suke da nauyi a kai ɓangaren wannan na tsaro da kulawa da ƙoƙarin da ake yi a kan 'yan gidan yarin? Kusan wannan shine al'umma suka ga baka yi magana a kai ba, kuma suka sa amma tambayoyi a kai. To me ka hango, me ka gano daga cikin kulawan da 'yan gidan yarin suke samu daga mahukuntan da suke kula da su wannan ɓangaren?
Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, barkanmu da wannan sahiya ta yau, sahiya wadda ta zo ranar Asabar, wadda ta zo 26 ga wannan wata da muke ciki. Babu shakka Na Buga TV Nijar, ka yi min tambaya wadda Allah ya sani sani, kuma zan baka amsar ta. Babu shakka kamar irin jan ƙoƙarin da ni ga rejistar shina yi bisa ga 'yan kaso, ya kamata a ce dukkan ɗan Nijar waɗanda ke aikin gwamnati yana da kyau su nemi aljanna cikin aikin da suke yi. Babu shakka irin yadda ni ga yana saurara ma dukkan wani ɗan kaso wanda ya tarbe shi da wata magana ko yana buƙatar wani abu a cikin gidan kason nan, babu shakka duk wanda ka ga Allah ya sa har ya haɗu da rejistar, to zai tsaya ya saurare shi, kuma abin nan da ya biɗa babu shakka zai yi maka magana ga yadda ya kamata a yi. Bai taɓa ƙyaman mutum ba, Allah ya ɗebe mashi girman kai. Babu abin da 'yan kaso za su nema ga wannan bawa Allah, matuƙar dai haka zo ka gan shi, to wallahi insha Allah wannan buƙata sai ka gane ta. Dalilin haka waɗannan abubuwa su suka bani dama in tabbatar da cewa mutane su yi kwaikwaya irin ta wannan bawa Allah rejistar wanda ke kula da 'yan kaso. Babu shakka irin yadda ni ga shina ba da ƙoƙari, akwai wani bawan Allah shekara shi 7 gidan kaso, shekara ga 7 da ya yi ba a ko kire shi ba wurin shari'a, saboda mi shi ya ce ma rejistar yana son magana da shi, waɗanda a tare da shi suna ce suna mai tsawa shi gusa, rejistar ya ce a ku ƙyale shi. Sannan ya zo ya kusanto wuri ne ya zaka ya ce ya yaro na ƙaƙa ɗana mi akai. Lokacin nan ya gaya ma rejistar ya ce tambolata ya ce ya sai gida, baban shi ya rasu, uwar shi ta rasu, amma ana nan ya ce an kashe nan an aji har shi mutu a canye mai abi ne. Kai ran nan mai gida ran nan sai da na ga shina shafa hawaye cikin lulatiki ne saboda ganin tausayi. To irin haka nan in aka samu dukkan wanda an ka ba amana ta mutane shi iya kula su, wallahi sai ka ga komi ya tafi daidai. Kai wannan bawa Allah irin yadda na ga 'yan kaso suna yi mishi goyon baya duk abin da kai, bari dai in bar kanka nesa, hatta da maluma waɗanda a gidan kasa su 40, su 42 wanda dai ne rubuta ga takarda su 42, irin jan ƙoƙarin da shi rejistar gai musu, suka ɗauke sankancewa duk sati na Allah, duk sati na Allah, mako na Allah sai sun yi sabka alƙur'ani so uku, kuma sun ka ce akan wa akan shi irin kyautatawa da rejistar gai musu, suka ce za su taimaki ƙasanmu da roƙon Allah, Allah shi ba ta zaman lahiya. Kuma dalilin wa wallahi sun ka ce dalilin irin kyautatawa da shi rejistar gai musu. Ubangiji Allah shi mishi albarka abin da suka gayi koyaushe. Dalilin haka Na Buga waɗanga abubuwa na tsinto su, na gansu da idanuna. Wallahi Allah ya saka mai da alheri bisa ga jan ƙoƙarin da shi kai mai 'yan kaso. Na Buga TV Nijar, abin da dama nake son in gaya maka, A cikin abubuwan nan na gidan kaso wanda na gani, kuma duk wanda haga ya taimaka maka da dala a gidan kason nan, to ka tabbatar da koyau Allah ya amshi rayuwarka zai taimaka maka da addu'a. Dan gida ne wanda ke baka alamun tahiya lahira ga ta nan ga hili. Gida ne wanda kuma Allah da iko ne cikin roƙo wanda rejistar ga hima 'yan kaso bisa ga Allah ya roƙa kuma Allah ya karɓa. Inda za ka ka kwana ka tuɓe babu wulgin ɗan sabro. Abinda ni wata 6 ni ban taɓa jin kukan ɗan sabro ba a cikin gidan kason nan. Sai da ni da kaina na zo na tambayar rejistar, shin wai harakan nan gudata? Ya ce gudata. Na ce a'a mai gida, ba gudata ba. Sabro dai ko biye da kai yake ka kunno zauren nan na rikici na gidan kaso, da ka kunno zauren nan sabro na koma shi su da kuda ba su shiga ciki. Saboda haka wannan abin shina aya wadda Allah ya gwada min a can gidan kason. A halin yanzu kuma har bisa yanzu haka ne baro abin. Saboda haka Ubangiji Allah shi ƙara mu ƙasar mu zaman lahiya, kuma 'yan kasa waɗanda a ciki suna taimaka ma ƙasar mu da addu'a. Saboda Allah shugabanni waɗanda a gaba su ma su san taimakon da za su yi ma 'yan kasa kamar yadda mai gida rejitar ke taimaka musu. Babu shakka kaga dai babu magana ɗauke wuta a gidan kaso, babu magana kufirkin ruwa a gidan kaso. Duka waɗanga ya sai babban injin, ana ɗauke wuta da minti 1 kana ganin ta dawo, ruwa ma haka. To duka waɗanga abubuwa wanda ke ganin tausan al'ummar da a ƙarƙashi ne shi ke kasancewa da haka. Dalilin haka rejistar ga gaisuwa ta nan zuwa ga Alhaji Nasar Ibrahim PDG PJD, kai min gaisuwa gare saboda ya taimaka min da wani abu can lokacin da nake gidan kaso. Dalila haka Ubangiji Allah shi kama mishi. Babu shakka Abdulrahman rejistar, gaisuwa wadda nake so a kai mini ga ubangidana Alhaji Nasar Ibrahim BDJ Gulubar 'yar Nijar, a kai mini gaisuwa gare saboda sunan waya waɗi gare saboda Faransai ta. Dalila haka nake ba shi gaisuwa kuma da abokinka wanda yake amininka Letana Mamman, amini na ƙud da ƙud wanda ya an ga ɗan damo a ga tsari. To Ubangiji Allah shi ƙara muku soyayya. Babu shakka jama'a masu sauraron mu, to kun ji ɗan takaitaccen tarihi wanda Allah ya sa ni gano a can gidan yari, wanda nake ba ku labari irin jan ƙoƙarin da Allah ya sa mai gida yana yi ma 'yan kaso, kuma Ubangiji Allah shi ƙara mishi ɗaukaka. Dalilin haka nake ce muku jama'a masu sauraron mu, mu huta lahiya. Daga naku Manu Mai Dala'ilu Kukubce Buza nake tura muku wannan saƙo a wannan marice na yau. Assalamu alaikum. Na buga kuma in gaya maka bisa ga maganar wannan bawa Allah, sai dai a ɗan gutsuro, sai dai a ɗan gutsuro. In an ka samu waɗanda ke kwaikwaya irin ja aikin da wannan bawa Allah gayi cikin wannan ƙasa tamu, irin yadda za a baka amana da kiwo kuma ka kula da wannan abu, hatta da abin jikinka ka ɗiba ka yi, to babu shakka wanda duk ya kai haka ya kai gwarzo cikin ƙasa. Dalilin haka muke cewa jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, babu shakka wannan matsayi rejistar ya cin mai, a jinjina mai shi jama'a, a jinjina mai. Kuma magana gada nika faɗi ba zan taɓa faɗin ƙarya ba a ciki. Kaga dai haƙiƙa har Allah kai ni can ban san shi ba, amma kafin in zo na alki ana maganganu na shi. Dalila haka dillalin wada shi ya san kuɗin jariri, aiki wanda ya iya shi aka sawa. Ubangiji Allah ya taimaka. Kuma gudunmuwar da malumma ke badawa a cikin wannan gida, suka ce sun ba da wannan gudunmuwa dalili ne suka ba shugabannin ƙasanmu wannan gudunmuwa ta sabka Alƙur'ani a cikin sati guda a yi sabka uku, suka ce sun ba da ta dalilin taimako da gudunmuwa bisa ga rejistar irin kyautata da shi kai musu. Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri, kuma Allah shi ƙara mu ƙasar mu zaman lahiya da kwanciyar hankali. Abinda duk aka sama gaba na alheri Allah ya tabbatar da shi. Allah ka daidaita da al'amura, duka abin da ya tsananta ga musulmi Allah ya kawo sauƙi.
Albarkacin alam na sharaha laka sadaraka warda ana anka wuzaraka allazi anqara zaharaka warfa'ana laka zikraka fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragata fansab ila rabbika fargab, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu, fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'una. Salamu alaikum.